والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Shekunanmu, iyayenmu, malamanmu, ɗan uwana almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hakikanin gaskiya, wallahi ni ba ahalin in tsaya a nan wurin in zama ni ne mai jawabi, ku ne masu saurara ba. Sai dai tsarin addinin Musulunci ba sharaɗi ba ne sai mafifici ake gabatarwa. Mun ga yadda Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya tara dukkan shugabannin al'umman musulmi na wannan lokacin, ko mafi yawansu, ya tattara su ya sa su ƙarƙashin jagorancin yaron da bai kai shekara 20 ba, shine jaish ɗin Usama ibn Zaid radiyallahu anhuma. Kuma dama sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana ingantaccen hadisin sa wanda yake cikin Musnadul Imam Ahmad: al-muslimuna takafa'u dima'uhum yas'a bi dhimmatihim adnahum. A dalilin haka sai a yi haƙuri da abin da za a ji a rauninsa. To an ce lokacin da aka ba mu awa 1 har da wurin minti 40, to amma kuma lokaci ya tafi. In aka ce za a awa 1 da minti 40, kila lokacin azahar zai shiga ya wuce. To duk da haka dai wancan zuwan namu a ɗan uwa abokinmu sai dai Bashir Barhama ya nemi mu yi majalisi a cikin shahararriyar ƙasidar na Shehu radiyallahu anhu a farkon ba da. To Allah bai nufa ba, mun ƙara haɗuwa da shi a wani taro a Gulak, ya ƙara maimaita wannan neman, lokaci bai ba mu dama ba. To ban sani ba, ni ma yana cikin abin da nake sha'awa, saboda Allah ya sani kasidan masoyiya ce a zukatanmu, muna son ta ƙwarai da gaske. Dan Shehu radiyallahu anhu da kanshi ya ce kasida ce mai albarka. An ce sai di Barhama Job radiyallahu anhu wata rana suna tare da Shehu a cikin ƙasashen Khalij a Fundo, sai Sheikh Barhama Job yana karanta kasidan har bacci ya ɗauke shi. Sai ya ru'ya da Shehu da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yana murna da shi, yana gode masa, ina zaton har yana neman ma ya ci gaba da karanta masa kasidan. Bayan gari ya waye, ya tashi da sauri ya tafi ɗakin Shehu yana ba shi labari: "Shehu, kaji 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 abin da ya faru." Shehu ya ce mashi: "Alam aqul laka innaha mubarakatun?" Ya ce sai da Shehu maimaita masa wannan kalmar sau uku: "Alam aqul laka innaha mubarakatun, alam aqul laka innaha mubarakatun, alam aqul laka innaha mubarakatun." To babu shakka masoyiya ce a zuciyarmu, dukkan kasidun Shehu masoya ne a cikin zukatanmu. A kasidan Abarkun Bada kasida ce wacce take cikin diwanin Shehu Iksiru Sa'adat bi Madhi Sayyidi Sadat, wanda shine diwani na biyu a jerin diwanan Addawawin Sit, wanda maulanmu Shehu Balarabe Jega radiyallahu anhu da izini ko da taimakon maulanmu shehinsa Shehu Abubakar Atiku radiyallahu anhu suka ciro shi ko suka ciro su daga cikin Addiwanul Kabir, wanda maulanmu Qalamul Faida Sheikh Aliyu Sisi radiyallahu anhu ya tattara. To ala kulli halin dai diwani kam shahararre ne a hannun kowannenmu. Diwani littafi ne wanda yake kamar yadda Maulana Sharif Ibrahim Saleh radiyallahu anhu yake faɗi, yana cewa diwani za mu faɗi abin da wasu ke faɗi akan Hikam a kansa. Da sallah yana halatta da wani Alƙur'ani, da sai mu ce diwani ne wannan wani Alƙur'anin da sallah zai halatta da shi. A to babu shakka wannan magana haka yake. A wannan kasida Shehu radiyallahu anhu ya gina ta akan tsari na kasa ta kashi uku. Kashin farko ta ƙunshi tsaban shauki da bege zuwa ga janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kashi na biyu ya ƙunshi sifofin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na halitta. Kashi na uku ya ƙunshi halayensa sallallahu alaihi wasallam. Da yake Shehu yana da dukka, duk abin da kake gani, mu dai muna karanta bakin ne kawai.
Sai kuma ɗan abin da ya so mu gane daga maganar nasa, mu gane gwargwadon abin da ya so. Dan ya faɗa farantu shabatal mu'tadina wa qala ma uhaddidu adhanan li idraki maqsadi. Da kan shi yake zaɓen wane gane kaza daidai kaza, kar ka wuce kaza, wane ka gane gwargwadon abin da ya so ka gane. Amma maganar sa akwai duk a ƙwarai da gaske. Ya ishe ka ka kalli diwanin Sairul Qalbi. Dama sunanta Sairul Qalbi bil Mustafa al-Hibbi ila hadratir Rabbi, watan tafiya ne zuwa ga Sayyidina Rasulullahi, zuwa ga Allah. Dama da yau ma ya kullu la sabila li wasli man tuhibbu fa kullu la araka siwahu. Dama tafiyan ne ba a wuce wurin sa sallallahu alaihi wasallam. Tafiya ce ta fara da dukkan muka kalli kasidan farko zaka je na abaifun zara am anna rakbiya yammama mawatin khairin nasi lisayri sammama. Ka san cewa an doso halaran Sayyidina Rasulullahi ne, an hangi halaran Sayyidina Rasulullahi ne, shi ne ake shin an toshe halaran ne ko mafarki ake yi ne? Can sai aka ce a aiko ita din ne. Kasida na biyu kenan. Bala, an amsa abaihun zara bala inna hadhi ardu Taha Muhammadun فذاك عقيق ذاك سلع وغرقد وذا أحد هذا قباع وبين ذا وذاك مراد كمراه المنهى منا محمد. Haka zuwa ƙarshe. Ƙasida na uku to an shiga suna ga an fara munajati. Jama'ta wujudan haibatan wa jalala wa absartu min da bahjatan wa jamala, jamaluka unsun haibatun wa mahabbatun fa anta atammul mursalina kamala. Haka ana magana kai tsaye ga nan ko abokin magana. Magana ya tafi ya tafi, sai kuka ko sai kuka. Saboda haka sai aka fara share hawa ana dumu'un karaqaqil lujaini tubarhinu ko kasida da ke biyo wannan ala sidqi shauqin bainama alwaqtu mawhinu. An gama wannan, kamar ka san mutanen nan ɗan masu tsayawa suna tsagiranci a hararan Rawdatu Sharifa, da sun ga mutum ya tsaya yana ilhahi a addu'a su tashi. To kamar wai ɗayan su ya zo ma shehu, shehu ya ga shehu ya fara kuka, fara waye kuma wannan ya zo yana kuka, da yake kuka kuma a nan wurin? Sai shehu kafin ma ya tambaya, shehu ya wai ga yana ga masa: huwa al-hibbu Ibrahimu qad ja'a zaira ya Ahmada khairil alamin wa shakira, faman kana yanhu lil madinati za'iran siwahu fa inni ji'tu Ahmada za'ira. A masallacin da kuke cewa kuna ziyara ba kayansa ba ne? Ai lahul masjidul a'la fa taha mushiduhu wa aqta'ahu rawdal jinan mujawira. Haka to an gama wannan, kamar an fito an idar da ziyara za a tafi, sai aka gamu da mutane sun buɗe baki suna son su tambaya. Shehu ya ce na san abin da za ku tambaye ni, kuna son ku ce daga ina nake ne. Wa in qultumu hal zurtumul qarma aqiba wa hal athafa zuwara minhu al mawahiba, laqad kana anda an-nasi sharqan wa maghriban wa qad talama awla al-ghina wal makasiba liman wafadu min til jazirati bainama wafadtum min al-aqsa laqitum mata'iba wa qad shabaka al-mallahu wa qad جبتم الأجواء ليلا وفلككم به شابك الله تلك الصحائب. أقول ملا سرا وروحا وكلكلا وحتى ملا أكياسنا والحقائب. هكذا يزوى قرشي رضي الله عنه. Wata haka abin yake, duk in ka kalla za ka ga dukka na tartibi. Watan kamar yadda Shehu Maulana Sharif radiyallahu anhu yake ce, in muna karanta diwani sai mu ga tabbas tabbas wannan maganan yana fitowa daga wannan mishkat din ne da aka tsotso hasken annabci daga cikin shi. Wato abu ne wanda yake zuwa ta hanyar ilhama kai tsaye daga Allah subhanahu wataala. Dama kuma Shehu radiyallahu anhu ya faɗi, ya ce wannan diwanin samarar rayuwarsa ce. Da wannan kasidan ta Abarkun Bada, Shehu radiyallahu anhu ya fara da shauki kamar yadda muka ce: a barkun bada nahwal marabi yalma'u fa habni imra'an id yalma'u al-barqu yadma'u lamahta bi wahli wa ka hijta sababatan wa raqraqa dam'in sa'ata al-hayy tahja'u تذكر أيام الصبا وهي قد مضت ولم يبق إلا لوعة وتوجع. Watan shehu yana shin walƙiya ne ya hudo ne a barkun nahwal marabi zuwa wannan gidajen namu. A barkul bada nahwal marabi yalmau fa habbi ra'an in yalmau albarqu yalmau. To ni ba ka san ni Dama yadda ka san nan haka nake da na ga wannan walƙiyar na manzan na hasken sayyidina Rasulullahi. Ba ta dama ka san dai walƙiya wani haske ne wanda ya fi kowane haske sauri, wanda ya fi kowane haske haifa, kuma wanda shi cikin duhu yake ratsowa ko da yaushe. To sayyidina Rasulullahi abu ne wanda yake ba matsala ce ta tsayawa tattauna ba, kowa ya san shi haske ne daga Allah subhanahu wataala. Arifai sun yi ijma'i akan wannan. An ce abin da ya sa ya zama haske saboda shi haske shi kaɗai ne abin da yake baka bai ragu ba, abin da yake baka bai ragu ba. Da za ka kunna a candle guda ɗaya, za ka iya kunna candle 1000 da ita ba tare da hasken wannan candle ɗin ƙwara ɗaya ya ragu ba saboda badawa. Haka zai ta badawa yana imdadi, wanda ya ɗiba shi ma haka zai ci gaba da badawa ba tare da ya ragu ba, shi mai bayarwa. لمحت بوهن ويك هشت صبابة ورقاق دم ساعة الهي تهجأ تذكر أيام الصبا وهي قد مضت. Shehu ya ce wannan irin haske haka yana tuna min ayyamus siba. Idan arifai suka ce ayyamus siba, to suna nufin alamun birri.
Na'am.
Haka suna nufin duniyar nan wacce aka haɗu aka yi conference da Allah da halitta, wanda conference din kaga girman manzanni da annabawa a wurin Allah. Amma haka Allah subhanahu wataala ya zo ya tsayar da su, ya tsayar da fasikanci kai tsaye a gaban su, daga su sai fasikanci. Ya ce to ku zaɓa, ko ku bi Annabi Muhammadu ko fasikanci. Ko kaga girman manzo, amma kaga yadda saboda sai na Rasulullahi aka kusanto ma manzo da fasikanci har ya zama ba wani abu tsakani. Wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataytukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala a'aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin faman tawalla ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Saboda in tsananin matsayin sauran Allah subhanahu wa ta'ala. La kulli halin arifai suka ce a alamun siba ko ayyamun siba suna nufin wancan duniyar ce, duniyar da babu taklifi, duniya mafi daɗi kafin a zo wannan awalin na taklifi. A walam yabqa illa law'atun wa tawajju'u, ba abin da ya saura sai soyayya da shauki zuwa ga wannan alam din, saboda duk haƙiƙanin arifi to yana shauki zuwa ga wancan alam din. Don mene? Don alam ne wanda kowa bawa ne cikakke ga Allah, kowa bawa ne cikakke ga Allah subhanahu wataala. Watan babu zaɓi, babu in ka so ka yi nan ko in ka so ka yi nan. ولم يبق إلا لوعة وتوجه. سقى الله أرضا بالمدينة إنها محط رحال في خرقها يرقع. شو يتي to wannan barkin da wannan ruwan saman da yake tattare da wannan barko ɗin, to Allah ka shayar da wata ƙasa wacce take garin Madina. Ga ta dai a zahirin ta ƙasa ce, amma a haƙiƙaninta wa aqta'ahu rawdal jinani mujawira. A haƙiƙaninta fuloti ce aka yanko daga aljanna aka zo aka shimfiɗa a ƙasa aka zauna. Ka san sayyidina Rasulullahi lokacin da ya hijira ya zo Madina, kowa ya sani abin da ake karanta a tarihi, ya sai wani fili a wurin abna'u akhwalihi yan Banu Najjar, ya gina masallacinsa. Wannan shine zahirin abin da karatu ke cewa, amma a haƙiƙa makaratun ya wuce. Aljanna aka je, aljanna ma mafi girma, aka yanko fuloti aka zo aka shimfiɗa a ƙasa, sannan aka gina masallacin da gidan. Shi yasa ya ce baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil jannati. Sallallahu ardan bil Madinati innaha mahabb. Ai an ce an iso nan to tafiya ta ƙare, dama babu wurin zuwa gaba da nan. Duk wanda ka je yana son ya je wani wuri bayan nan to wahamu ne, wahamu ne. Shi yasa lokacin da ake wazifa za ka ga in an gama ta hallin, an gama ta hallin, an gama ta jallin, sai a dawo nan din, sai a kama salatan su arrifuna biha iyahu. Saboda babu gaba da nan, an bincika babu komai, har babu din ma kafin nan ne, in ji Allah ko ya ce har babu ma kafin nan ne. Sallallahu ardan bil Madinati innaha mahattu rihalin fihi kharqiyya yurqa'u. Duk wani abin da yake yage a nan ake ɗinke shi, Duk wani abin da yake warware a nan ake haɗa shi, saboda wannan abu ne wanda muke ji daga bakin shehunanmu, yana da tsawo bayaninsa. Diyaru habibillahi wa huwa aminuhu diyarun biha tulfal marafiqu ajma'u. Wannan halarar hadara ce ta masoyin Allah subhanahu wa ta'ala, halara ce ta aminin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ta Rasulullahi, wata an ce habib na Allah subhanahu wa ta'ala babban magana ne, babban magana ne, saboda Allah tun kafin yi halitta ya soyayya. Akwai karatu a nan mai yawa. Tun kafin ya halitta ya soyayya. To kaga ko tun kafin ya halitta, in ka ji an ce an so, to da wanda aka so din. Shi yasa alifai suke cewa lokacin da hadisi yake cewa kuntu kanzan lam u'raf fa ahbabtu, to daga nan aka fara samun tajallil awwal, daga fa ahbabtu, kafin an urafa fa khalaqtul khalqa, wanda duk daga baya ne. An urafa fa dama fa din tana ifadan ta'qibi ne ai, wannan ya biyo wannan, wannan ya biyo wannan. To ai ahbabtu ɗin nan, to nan ne halawan sayyidina Rasulullahi. Shi yasa in kana jera makamai na soyayya zaka ji su da yawa, ana jero su har akai ga kulla, amma ba za ka ji mahabbatu ba, ba ta ciki. Za a ce maka alaƙa menene, sababa, wida, garam, kulfa, shagab, tatayyum, ta'abbud, kulla, duk ga su nan, amma ba za ka ji mahabbatu ba, domin ita soyayya ce wacce ta ƙunshi dukkan waɗannan halarorin gaba ɗaya, ta ƙunshi dukkan waɗannan maratibin. Shi yasa sai ga Rasulullahi lokacin da sahabbansa suka haɗu suna tattaunawa matsayin manzanni, ana kai Annabi Ibrahim ya girmama wanda Allah ya bashi makamin hulla. Sai na Rasulullahi da ya fito ya ce, me kuke nufi har za ku ga faɗin wani Annabi Ibrahim ya girma? Ba ku san ni Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama ni, ya sa ni ni ne bawansa. Nan wurin akwai karatu da yawa fa. Alawai ne Abdullahi wa habibuhu. A ai kowa zai ce Abdullahi ne shi, amma wa kullun yad'una wisala Layla wa Layla la tuqirru lahum bi dhaka wal abdu haqqan wal anamu abiduhu. In dai bawan haƙiƙa ne, shine bawan da kullum yana cikin bauta ga ubangijin shi, lam yaftur lahzatan min dahr. To shine sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Diyarun liman hama al-fu'adu bi hubbihi wa tadhkaruhu lil qalbi mar'an wa marta'u. Shehu ya ce wannan halaran fa gidaje ne na wanda zuciyar nan yake tafarfasan soyayya zuwa gare shi, yake hawan soyayya, yake kiɗimewa saboda soyayya wannan halaran. Kuma tunaninsa shine makiyayan zuciya, shine wurin kiwon zuciya. Wata zuciya dai a nan take kiwonta, ko da yaushe tana nan wannan bigiran. Diyarun li'alal khalqi khulqan wa khilqatan, diyarun liman fil khalqi yu'ti wa yamna'u. Yace wannan halaran ita ce halaran mafi girman halitta a halaye, kuma mafi girman halitta a halitta, kuma ita ce halaran wanda a cikin halitta shi yake ba wanda ya so abin da ya so, ya hana wanda ya so abin da ya so. Wannan ba wai abubuwan duniya ba kawai, wannan kaɗan ne, wannan kaɗan ne. Wai gaji wai ya ba wannan raƙumi dubuwa a ba su biya na ata na ƙatin wani umana hatta fara mai manta ƙarrabu, wannan kaɗan ne. Sai na Rasulullahi saboda kyauta har yakan kai kyauta a lokacin da a zahiri babu, a lokacin da a zahiri babu zai ba da. Mun san kissan shahararren hadisin wanda ya zo wurin sa yana ya Rasulullahi ka bani, ya ba da. Wanda ya zo ya Rasulullahi ka bani, har abin da ake bayarwan ya kare a zahiri. To amma da yake duk abin da ka gani a kaunin daga wurinsa yake fita, ko ka sani ko baka sani ba, da wani ya ƙara zuwa ya ce ka bani, ba komai. Sai na Umar ya ce ya Rasulullah, Allah bai daura maka ba da abin da baka da shi ba. Sai na Rasulullah ya yi hushi, ran sai ɓaci. Yanzu kai dama a yanda nake ganin ka har yanzu a nan makamin kake, ba ka manta cewa duk abin duniyar nawa ne da na lahiran ma? Kan ka ce kwabo sai ga Allah babu ba, amma ce ma Bilal yake an fi bilalan wala takhsha min dil arshi iqlalan. Ka ciyar, kar ka ji tsoron hani daga ubangijinka, akwai zai bayar, dan shi ba mai hanawa ba ne. Shi yasa magajinsa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya koya mana babban darasi.
Ko gana a cikin Kanzul Auliya yake roƙon Allah, mun je aure shi muka fara jin irin wannan addu'a. Allah, idan ka bani, ka sanya bayarwan ya zama bayarwa, in ka hana ni, ka sanya hanawan ma ya zama bayarwa. Wai shi har hanawa ma badawa ne a wurin, saboda bai san Allah mai hanawa ba. Idza a'taytani faj'al al-ata'a ata'an, wa idza mana'tani faj'al al-man'a ata'an. Ya mu'ti ya mani'u. A sayyidina Rasulullah, yan uwa, gaba da nan har aljanna yake rabawa. Aljanna ya ce wane na baka, wane na baka, wane na hana ka, kuma ta zauna. Ga hadisin uridat alayya jannatu wan naru nan ko, wanda a ƙarshe Ukasha ya tashi ya ce ya Rasulullahi, ba na aljanna mana, ba ni sakkan min sukukin janna, ban tiket ɗaya daga cikin tiket. Ce an baka. Wani ya tashi ya ce ya Rasulullahi, ni ba ni. Ya ce a yau dai ba a fito da naka ba, ba za a baka ba yau. Ko wannan kuma ya zo, duk abin da ake gani na ibada shine ke kai mutum aljanna, ya ta yi, ba dai jihadi an ce shi ya fi komai girman aiki ba, to ya ta jihadi har a ce duk al'umman musulmi ba mujahidi irin shi, a zo a gaya wa sai Rasulullah, kai wani baka ya can yau yana jihadi, sai na Rasulullah ya ce ilan nari, an ji dai yayi jihadin amma wuta na kai shi. Can ya Rasulullahi ya yi kaza, bai ce a duk abin da ya yi dai dan wutan ne, kuma haka dai ya mutu ya tafi wutan. Ga irin su Ibnu Abi Sarhi ko, wanda yake zuwa yana neman musulunta, sai na Rasulullahi na waigawa, kalli girman musulunci, ya zo yana son ya tuba ne ya karɓi musulunci, amma sai na Rasulullahi waigawa yake yi. Can a ƙarshe ya ce ai ni na so a sami wani mai hankali a cikin ku ne lokacin da nake waiga wannan ya ɗauke mun kansa, ya fa zo musulunta ne, amma sai na Rasulullahi ya ce ya zo a ɗauke masa kansa ne, shikenan a kashe shi saboda abin da suka yi da shi da su Ibnu Abi Mu'ayth da su Abu Jahal. Suka ce Rasulullahi, da ai da haka ne da kai mana ko alama da ido. Ya ce a'a, ai annabawa ba sa alama da ido, ba sa hamsu da lamsu. Ga hadisin Abu Sa'id al-Khudri nan a cikin Bukhari, mun sani ko, lokacin da ya ce ya fito yana son ya hidima ranan, yana so ya zama dan ɗaukan butan Sayyidina Rasulullahi. Ya ce da na fito na zo sai na ga Sayyidina Rasulullah ya fita ya tafi wani lambu, sai na bi shi lambun. Ya shiga ya zauna a cikin lambun, ya sa kafafun shi cikin rijiya haka, yana zaune a kan rijiyar. Sai na zauna ni kuma a bakin ƙofa zan gadi. Ya ce ina roƙon Allah, Allah ya kawo ɗan uwana ƙanina ya zo ya same ni, saboda na bashi yana alola, ya ce zai same ni a wurin Sayyidina Rasulullah. Ina zuwa ina zaune sai ga Abubakar yana zuwa, na ce tsaya nan, tsaya nan, karka motsa, ka tsaya inda kake. Ya tsaya, na shiga na nemo izini wurin Sayyidina Rasulullahi. Sayyidina Rasulullahi ya ce ka ce ya shigo, kuma ga tiket ɗin aljanna nan ka bashi. Ka ce ya shigo kuma ka ce na bashi aljanna. Ya shiga, ya ce to Sayyidina Rasulullahi ya ce ka shiga kuma ya baka aljanna. Haka ana nan Sayyidina Umar ya zo, shi ma aka ce ka ce ya shigo na bashi aljanna. Ana nan a zaune Sayyidina Usman ya zo ya ce ka ce da shigo na bashi aljanna, amma fa zai gamu da wahala a duniyan nan saboda irin fitinan da zai faru, za a kashe shi, za a yi kaza, za a yi kaza. Ala balwan tusibuhu, kamar yadda ya zo a Bukhari.
Muna hall muna hall.
To yan uwa, abin ma na Sayyidina Rasulullah ya wuce maganan kyautan aljanna,
Cikin 80.
ya wuce maganan hana wuta, har azurtawa yake yi. Azurtawa kasan dai wata sifa ce wanda sai Allah kawai ko mutum zai iya baka naira miliyan 1 amma bai sai ce na azurta ka ba, na dai baka kyauta. To shi in ji Allah, wai sai na Rasulullahi ma azurtawa yake yi in ji Allah. Ga na Qur'ani, wa ma naqamu illa an agnahumullahu wa rasuluhu, ko agnahumullahu wa rasuluhu, wai mai azurtawa ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Diyaru liman fil khalqi yu'ti wa yamna'u wa akramihim nafsan wa sihran wa nisbatan wa ilman wa adaban wa atqa wa akhshaw. Yace sai na Rasulullahi na akan kansa kam ya fi kowa, wannan kam ai ba tambaya.
Ya ce in kuma kana maganan surukai ne, to shi kan ba wanda yake da ashar irin nasa, sawa'un wanda ya bayar ne ko wanda ya karɓa ne. Ka san dai shi a cikin al'ummar nan aka ce sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Ali, to magana ta ƙare ko? To shi ya aura daga biyu daga cikinsu, ya aura ma biyu daga cikinsu. Haka idan dangane ne, to ka faɗi kai tsaye, duk wani wanda sayyidina Rasulullahi ya fito ta tsatson to sahibul waqtin zamanin sa ne. Saboda Abdullahi ba wai maganan wai Abdullahi maganan banzan da jahilai suke faɗi ba a kansa, wal iyadu billahi, ba mu da lokacin tsayawa a nan wurin, ba maganan nan ba. Abdullahi kamilu asrihi ne, a zamanin sa babu irin shi. Abdul Muttalib kamilu asrihi ne, haka halun majarra, haka je kan Annabi Adam. Saboda sayyidina Rasulullahi ya gaya mana a hadisin Bukhari, ƙungiya ko firka ba su taɓa rabuwa biyu ba sai Allah ya sa shi ta cikin mafi alkhairin su zai zo. Ga hadisin Muslim nan kuma na Wasila ibn al-Asqa ko inna Allah astafa Kinanata min waladi Isma'il, wastafa min Kinanata Quraish, wastafa min Quraish Bani Hashim, wastafani min Bani Hashim, fa ana khiyarun min khiyari min khiyar, sallallahu alaihi wasallam. Wa akramihim nafsan wa sihran wa nisbatan wa ilman. In ana maganan ilimi ne, shi ilimin shi ai ba irin na mutane bane. Mutane suna da irin ilimin su, shi ilimin shi irin na malamin sa ne. Ko ba haka ba? Ai duk.